أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje a daidai wannan lokaci cikin wannan safiya mai albarka, kuna tare da ni Alkanawi. Akwai wani ishu da na so in tattauna a wannan lokaci kuma na ba da damar kira ga waɗanda suke da saɓanin abin da na faɗi ko masu ƙara yin ta'aliki akan fahimtar da nake kai. Wato akwai wani bawan Allah wanda kwanaki na ji ya fito yana bayanin cewa wa'insu 'yan ƙungiyarsu sun ce za su kore shi. Wanda lokacin da yake faɗin wannan abu akwai alamar tausasawa da ne masa gaskiya, amma ban saki jiki da shi ba. Sai kuma yanzu na ga wa'insu bidiyoyinsa. To gaskiya waɗanda suka ce za su kore ka sun yi daidai, in dai irin ku ne da irin waɗannan karatuttukan, tabbas kun cancanci a kore ku a tafiya. Don babu ahli sunna tantagaryar ahli sunna da zai yadda da irin waɗannan surutan naka a matsayin karantarwa. Babu wani ahli sunna wanda yake kishin aƙida ahli sunna da irin wayannan surutan naka gaskiya zai yadda yi tafiya da kai. Da lokacin da kake faɗin cewa ai in ma an kore ka, ai ita ƙungiya ko wata tafiya ai mutum ne ke ɗaukaka ta, ku ai kaza kaza, ku sai dai a wannan ɗinku za ku iya warewa da wani wannan, wala da kana wannan maganar da kuma na ga irin abubuwa da suke bayyana daga gare ka, sai na ga koda ni ne ina tare da kai to dole mai hannun riga da kai. Matuƙar kana so sai ka gamsar da 'yan bida'a ta hanyar ƙage wa malama da hanyar ƙirƙiro da abu wanda ka san ƙarya ne ba haka ba ne, sannan ka zo ka faɗi don ka gamsar da wani, ko ni ne dole na ja layi da kai gaskiya. Sai na ga ashe sun fi ka gaskiya, sai ɓaɓatu kan mimbari. Kuma irin ku ne kuke ruɗar jahilai, sai a zaci karatu kuke wanda ɓarna kuke yi. Za ka gan shi wani gabgab, ni ban san sunansa ba, amma dai in na danna bidiyonsa za ku gan shi. Ka faɗi wa'insu abubuwa da ba karatu ba ne kuma babu su a karatu, kai ne ka ƙirƙiro su daga aljihunka don ka gamsar da 'yan bida'a. Saboda kawai a ce a'a ai ku daman ba ku da zafin aƙida, ai ku kaza, ku sami yabo a wajen wa'insu wanda kai ka san ba wannan karatun. Sai dai kuma in dama da'awar kake ba ta karatu ba, amma kai ka san ba wannan abin da ka faɗi. Zan danna ka za ka faɗi insha Allah. Shi yasa wannan ba daidai ba ne. Ka nemi yardar Allah kawai, ba sai ka canja abu daga inda yake don ka gamsar da wani don wani yarda da kai ba. Kakkai haka, ka nemi yardar Allah kawai. Wane ya ƙi ka, wane ya so ka, can ta matse masa, kai dai ka nemi Allah iso ka, sai ka dace, sai ka tsira. Kuma bayan Allah su so ka na ƙwarai. Amma duk wanda ka ga ya so ka, kana karkatar da abu akan yanda yake, kana gamsar da shi, to daman maƙiyin Allah ne, daman ɗan son zuciya ne, daman ɗan bida'a ne. Mu ba ma so mu yabe mu, sai ta zagin mu sai ne akan mu farau, ko zagi yana fitowa jiki ne. Allah ya sa mu dace. Zan ɗan danna shi ya ɗan yi bayanan. Wallahi abin takaici, wallahi abin takaici da sunan ilimi da sunan da'awar sunna. A wallahi dole wa'annan su kore ka, wallahi dole su kore ka, dole su kore ka, dole su kore ka. Ni daman tunda ai kake wannan surutan, ni baka taba wai gamsar da ni ko wai in ji wai kana burge ni ba. Dan ni irin ku kawai in ka ga na kalli mutum ine masa kallon tsanake ne. Ku dan bari nan mu gani. Ku dan bari nan mu gani da Allah. Sai ku ga in sa muku shi.
Ku ga in sa muku shi. Wallahi na ji yana ta wa'insu bayanai. Tsaya ka ji. Ka ba matsalar network ɗin nan ba zai daina ba. Tsaya mu.
Saboda haka fahimtar cewa duk wanda yake da ra'ayin maulidi ka ɗauka ba ahalus sunna ba ne, ka fahimci cewa wannan nazarin naka kuskure ne, domin da wannan kusan duk waɗanda suka gina sunnar suka yi mata aiki sai ka fitar da su daga cikin sunna. A kusa kusa yanzu irin su Shehu Usman ibn Fodi, irin su ɗan uwansa Shehu na Gwandu, irin ɗansa Shehu Muhammad Bello sarkin musulmi, duk sai ka fitar da su daga sunna domin suna maulidi, domin 'yan ɗariƙu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka fahimtar cewa duk wanda yake da ra'ayin maulidi ka ɗauka ba ahalus sunna ba ne, ka fahimci cewa wannan nazarin naka kuskure ne, domin da wannan kusan duk waɗanda suka gina sunnar suka yi mata aiki sai ka fitar da su daga cikin sunna. A kusa kusa yanzu irin su Shehu Usman ibn Fodi, irin su ɗan uwansa Shehu na Gwandu, irin ɗansa Shehu Muhammad Bello sarkin musulmi, duk sai ka fitar da su daga sunna domin suna maulidi.
Yanzu dan Allah, dan Allah, ina ka samu wannan karatun? Dan Allah, cewa Shehu Usmanu ya yi maulidi ko yana da ra'ayin maulidi, dan Allah ina ka samu wannan karatun? Dan Allah, dan Allah. Kawai ka hau kan mimbari, kawai kana ɓaɓatu, kana rikitar da jahilai. Dan duk ɗalibin ilimi in ya kalle ka rena ka zai yi, wallahi ya san ƙarya kake faɗi. Dan Allah ka duba ina ka samo wannan karatun. Shehu Usmanu da Sheikh Abdullahi suna da ra'ayin maulidi, ina ka samo wannan karatun? Dan Allah, dan Allah ina ka gan shi? Dan Allah ina ka gan shi? Kawai saboda ka gamsar da masu yi, su ce kai kana da sanyi, kai kana da gwara-gwara, su yabe ka kawai. A wallahi dole wa'ancan su kore ka. Wallahi dole su kore ka, dole su ja layi da kai wallahi. Tabbas mutukar wa'annan abubuwan da kake shine halayyarka. Yanzu da Allah ina ka samu wannan karatun? Dan Fodiyo yana da ra'ayin maulidi, dan Allah. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ina ka samo karatun Shehu Usmani yana da ra'ayin maulidi? Dan Allah, in banda kin Allah da san faranta wa 'yan bid'a, dan Allah ina ka samo wannan karatun? Na tabbata baka isa ka nuna wajen ba. Kawai ka faɗi ne saboda ka gamsar da masu yi. Ka canja abu ne, kai kage, kai sharri, kawai saboda wa'insu su yadda da kai, su yabe ka, a ce kai ai ɗan izala ne, irin masu sassauƙar ra'ayi ko? To in kana so ka zamanto mai sassauƙar ra'ayi, sai kai wa wani ƙarya, sai kai wa wani malami sharri, sai kai musu ƙage, sai ka manna musu abin da ba ra'ayinsu ba ne, kawai dan kana so ka zamanto mai sauƙin ra'ayi, sai ce ma mai sauƙin ra'ayi kawai shikenan. To amma tsaya mu tambayi Sheikh Usmanu, tunda ka ce wannan baka kawo inda yake da ra'ayin maulidi ba ko? To mu tsaya mu kama inda ba shi da ra'ayin maulidi, tunda kai baka ka ba. Magana kai ta hakkuman, qaulun bila dalilin, baka ka dalilin komai ba kuma baka da shi. Ba inda zaka nuna Shehu Usmanu yana da ra'ayin maulidi, babu wajen. Kawai ka faɗi ne don ka gamsar da masu yi, kawai ka rikitar da jahilai. Dole abokanan tafiyar ka na da'awa ai su kore ka, in ya tabbata sun kore ka kenan. Dole. Haɗibul laili, haɗibul laili, mai itacen dare cikin da'awarka, da maciji da kunama da kare da alade da doki, duk zubowa kake yi akan mimbari, kana watsawa al'umma, kana batar da al'umma, kana canja abu daga hakikanin inda yake, kana ƙago abubuwan da babu dan ka sami yardar wa'ansu. Tsaya to mu gani Sheikh Usmanu da kace yana da ra'ayin maulidi, tsaya mu tambaye shi. Kai yanzu in muka karanto gurin da ba shi da ra'ayin maulidi, in ka ga bidiyon nan na tabbata za ka gani, sai dai ka ki Allah kai shiru, na tabbata za ka gani. To idan na haska na nuna, kai kuma sai ka haska ka nuna mana inda yake da ra'ayin maulidi. Haka kawai kawai don neman suna sai ku hau kan mimbari ku taɓaɓatu.
Ku ta faɗin abin da yake ba haka ba don ku gamsar da wa'insu kawai. Haka kawai ka san ba haka ba ne, ba dole su kore ka ba. Wallahi dole su kore ka. Ko ni wallahi in kana tare da ni dole in kore ka a wannan dai ɗirkaniyar mota a randa, wallahi zan kore ka nima. Tsaya da Allah. Gashi wannan Ihya'us Sunna ne wa Ikhmadul Bid'a na Sheikh Usmani ne. Za mu gani to abin da ka faɗi haka yake ko kuma ƙaga masa kai, manna masa kai, neman yarda 'yan bid'a kake yi. Tsaya mu tambaye shi mu gani. Gashi cikin wannan littafin in ka duba cikin feji na 104, gashi na 104, na 104, na 104, gashi na 104, gashi inda Sheikh Usmanu yake magana. Yace fa in qulta ma hukumu ma yaf'alu an-nasu fi shahr rabi'in al-awwal fi yawm al-mawlidi aw al-yawm as-sabi'i min al-mawlidi min ijtima'i an-nas lidh-dhikr wat-ta'ami alladhi ya'malunahu lidhalika. Sheikh Usman ya ce fa in qulta, idan kace ma hukumu ma yaf'alu an-nasu, menene hukuncin abin da mutane suke aikatawa fi shahari rabi'in al-awwal, cikin watan rabi'ul awwal, fi yawmil maulidi, cikin ranar maulidi, abin da suke aikatawa suke yi cikin ranar da aka haifi manzon Allah, awul yawmi sabi'i, ko kuma cikin rana ta bakwai minal maulidi, na maulidi, min ijtima'in nasi, na tattaruwan mutane, lizikiri, saboda zikiri, wata'ami, da kuma abinci, ayi abinci a zauna ana ta zikiri. Yace alladhi ya'malunahu lizalika, wannan da suke aikatawa domin maulidin, su yi abinci su zauna suna ta zikiri. Zikiri fa, inji Sheikh Usman fa, zikiri. Zikiri ya hada da ku yi karatun Alkur'ani a wajen, ya hada da ku ringa hailala da istighfar a wajen, ya hada da ku duk wani abu da ka sani yana cikin ambatan Allah, kawai ku zauna kuna yi a ranar maulidi. Ku yi abinci ku ciyar da mutane duk a ranar maulidi. To tsaya ka ji hukuncin Shehu Usmanu, tsaya ka ji ra'ayin Shehu Usmanu, tsaya ka ji fahimtar Shehu Usmanu. Amma da kai masa ƙarya kace yana da ra'ayin maulidi, to tsaya mu ji. Yace qultu, Shehu Usmanu ya ce nace kaji qultu, ya ce innahu bid'atun makruhatun. Lallai shi yin hakan a zauna ana zikiri ana ambatan Allah, a zauna a ci abinci ranar maulidi ko ranar 7 ga maulidi, ya ce bid'a ce makaruha, a baƙyama ba a so a yi, da ma sharaɗi faka. Sai ce in khala an kulli ma'asiyatin, in ya zamanto ya hofanta daga dukkanin wani saɓan Allah. Kawai ku zauna kuna zikiri, kuna ambatan Allah, kuna karanta Alƙur'ani, kuna karanta sira, kuna karanta kaza, kuna karanta kaza, ku yi abinci. Kaga wannan duk ayyuka ne na alkhairi ai. Ku yi abinci, ku yi kaza, ku ci yadda al'umma da nufin cewa kuna murna ne da haihuwan manzon Allah. To Shehu Usmani ya ce bid'a ce makaruha. Ka sa abin da ake nufi da makaruhi? Abin da ake nufi da makaruhi shine ma in baka yi shi ba za a baka lada. Za a baka lada saboda shari'a na kyamarsa, ba ta so ka yi. Shari'a na ƙinsa, ba ta so ka yi. In kuma ka aikata, ka dai yi aikin baban giwa. Eh, babu lada, ka yi aikin baban giwa, ba ka da ladan ko sisi. Shine Shehu Usman yake nufi. Innahu bid'atun makruhatun, bid'a ce makaruha. Shari'a na kyamar abin da haka, in ka guje shi ma kana da lada. In ka guje shi kana da lada, da sharaɗi shi ma in khala an kulli ma'asiyatin, in ya hofanta daga dukkanin wani saɓan Allah, ba cakuɗa maza da mata, ba iskancin da kuke a bakin titi.
Kuna girgiza mama, kuna fitar da tsaraici, duk ba wannan, kawai zikiri kuke yi. In ka ce maƙiyin maulidi, cewa maƙiyin karanta siran manzan Allah ne, to Shehu Usmanu ne ya koya mana. Idan ka ce maƙiyin maulidi maƙiyin karatun Alƙur'ani ne da ake, to Shehu Usmanu ne ya koya mana. Idan ka ce maƙiyin maulidi maƙiyin la ilaha illallah ne, tunda la ilaha illallah kuke, to Shehu Usmanu ne ya koya mana. Kai dai in mahaifiyarka ta haife ka matsayin ɗan halali, baka isa ka kalli Shehu Usmanu ka gaya masa wannan kalmar na ƙin zikirin Allah ko ambatan Allah ba, ƙarya kake yi. Amma gashi ya faɗi, ya ce ba lada in ka yi, in ma ka bari shine za a baka lada. Aikin baban giwa ne, in ji Shehu Usmanu. Min ijtima'in nasi lizikr wa ta'ami alladhi ya'malunahu lizalika. Yace qultu innahu bid'atun makru'atun in khala an kulli ma'siyatin. Kaga kayi masa ƙarya yanzu, ka ce yana da ra'ayin maulidi, to sai ka kawo mana gurin da ya ce yana da ra'ayin maulidin. Sai ya ce waqila, kaga wannan sighatu tamrid ne. Waqila wa ya faɗi, saboda bai ɗau abin da aka faɗi da muhimmanci ba, kuma bai ɗau abin da aka faɗi a matsayin daidai ba, shi yasa ya kawo ma shi ya ce wakila aka ce wa ya faɗi oho. Inna sawaba, aka ce lallai daidai, anna amalal maulidi sharifin nabawi, cewa aikata maulidi, ya ce minal bid'il hasanatil mandubati, cewa yana daga bid'o'i kyawawa wanda aka so, idza khala an kulli ma'asiyatin, shi ma in ya hofanta daga dukkanin wani saban Allah. Wa ya faɗi? Oho. Biɗa ne kyakkyawa an so a yi, wa ya faɗi? Oho, bai kawo ba saboda bai ɗau abin da aka faɗi da muhimmanci ba. Sai ya ce wa amma ma ya'tadu nasu fi hadha zamani fi zalika, ya ce amma abin da mutane suka saba cikin wannan zamani cikin hakan, min ikhtilatir rijali bin nisa'i, kamar yadda waliyan 'yan ɗariƙu suke yi, min ikhtilatir rijali bin nisa'i, na cakuduwar maza da mata, a haɗu ana gwatso ana iskanci a titi, a haɗu koma da daddare ne ma a cakuɗa maza da mata, ana cewa munna ake da haihuwan manzan Allah, in ji Shehu Usman. Ya ce abin da aka saba a cikin wannan zamani tun a lokacinsa suke iskancin nan, min ikhtilatir rijali wan nisa'i, na cakuduwan maza da mata. Yace fa ma'adallah, ya ce muna neman tsarin Allah an ya kula ahadun bi jawazihi, wani ya kalle mu ma ya ce ai ya halatta ayi, ya ce wani ya ce halali ne. To kaga fahimtar Shehu Usmanu akan maulidi, amma ka zo ka ce idan aka sa wannan ka'idar za a cire su Shehu Usmanu daga cikin ahlus sunna. Dan Allah ina yake da ra'ayin maulidi? Dan Allah ka ɗauko littafin da ka karanta kaga Shehu Usmanu yana da ra'ayin maulidi akan mimbarinka na Juma'a, ka karanto ka ja baki kamar yanda na ja, ba sai ka nuna wajen ba, kawai ka faɗi littafin ka ɗauko ka karanta wa al'umma, in dai Allah kake so kuma gaskiya kake nema. Na tabbata sai ka ji wannan karatun, ka ɗauko ka nuna kamar yadda na ɗauko na nuna wa al'umma. Gashi ya ce innahu bid'atun makruhatun in khala ko idza khala an kulli ma'siyatin. Da Allah ka ɗauko kai ma ka nuna a gani, in dai gaskiya kake nema. Kawai sai ka nemi yardar wa'ansu, ai dole su kore ka daga wannan tafiyar. Ai kawai ka zauna kana ihu akan mimbari, ba magana ta ilimi ba, kana wawaitar da hankalin jahilai. To ga ra'ayin Shehu Usmanu akan maulidi. Kuma kai lokacin fa da kake wannan maganan ma bai kamata ma ka janyo ma maganar Shehu Usmanu ba, dan kai zamanin da kake ciki zamani ne wanda ake iskanci a hanya, ana kewaye, ana zagaye, ana fitar da tsaraici da sunan munna da haihuwan manzon Allah. A wannan lokacin fa kake har ka ɗauko irin batuttukan masu Shehu Usmanu, duk da cewa shi ma ya tabbata a lokacinsa ana wannan cakuduwar.
Ya faɗi hukuncin maulidin ne kawai a zauna ana karanta sira, ana karanta zikiri, ana karanta wani abu na tarihin sahabbai, ana yin abinci a ciye ce bid'a ce makaruha, ba lada idan an aikata, inji Shehu Usmanu. Yace da sharadi in ma ba a haɗa da wani saɓon Allah ba. Amma ka zo ka ce Shehu Usmanu wai ra'ayin maulidi yake da shi. Da Allah ka ɗauko ka nuna mana littafin da Shehu Usmanu ya ce yana da ra'ayin maulidi, dan Allah. Kawai ka hau kan mimbari kai taɓaɓatu, haba da Allah. Tun muna kawaici muna rabuwa da ku kuna shirme, har sai kun sa kuna ɓata mana rai, kuna karya ƙa'idodin ilimi, kuna zaluntar jahilai, kuna rikitar da al'umma kawai don neman yardar wa'yansu. Haka kawai. Wallahi na tsani in ga mutum ya zo yana ƙarya, yana karkatar da abu kawai don ya gamsar da wani. To sai ka zo ka nuna mana inda Shehu Usman yake da ra'ayin maulidi, dan Allah ka fito ka nuna, dan Allah. In kuma kuskure kai ka fito ka ce kuskure kai, sai mu gane dan Allah kake yi. Amma zai ji ba lalle ya fito ba, in kuma ya fito dan Allah ku ringa rikitar da al'umma. In za ka yi maulidinka ka je ka yi mana, waye hana ka? Duk da cewa na ji kana cewa wai kai ba ka yi, to ai gwara ma ka yi ma, gwara ka yi ma. Dan yanda ma kake nuna kamar wani abu ne mai kyau, kai kawai ra'ayin ba ka yi ne kawai. To ai gwara ka yi, gwara ka yi kawai. Idza kunta fi amrin fa kun fihi. Amma ka zo kana rikitar da al'umma, kana ɓaɓatu akan mimbari, kana karya ka'idodin ilimi. Sannan akwai wani abu da ma ka faɗi, Allah da na kalle ka nace kai wannan mutumin bai san abin da yake ba. Ka ce wai ijma'i ne ko? Cewa a watar Rabi'ul Awwal aka haifi manzon Allah, kace ijma'i ne, haka kace ijma'i ne, haka ka faɗi kace ijma'i ne. To da Allah ka kawo mana inda aka nakalto wannan ijma'in, dan Allah. Mu za mu nuna ma inda aka nakalto saɓanin ijma'in. Wa'ansu suka ce a watan Ramadana aka haifi manzon Allah, wa'ansu suka ce a watan Safar ne. Kai zantuka guda huɗu ne in ban manta ba, amma ka ce ijma'i ne. Saɓani ne fa, amma kai da awar ijma'i kawai saboda ka faranta wa'ansu, kawai kai da awar ijma'i. Man idda'al ijma'a fa huwa kadhibun, kana daga cikin waɗanda suke da'awar ijma'i na ƙarya, kamar yadda Imam Ahmad ya faɗi. Ai bai kamata ba haka kawai tsa'in danna ka dai aji. Kaga dai wannan Shehu Usmanu ya faɗi ra'ayinsa akan maulidi, akan maulidi ya faɗi ra'ayinsa kaji. Yace innahu bid'atun makruhatun idza khala an kulli ma'siyatin. Ya je gaba kuma ya ce wa amma ma ya'tadu wan-nasu fi hadha az-zamani fi zalika min ikhtilat ar-rijali bin nisa'i fa ma'adha Allah an yaqula ahadun bi jawazihi. Yace wani ya ce halali ne wannan, ya ce kuma abin da aka saba a zamanin sa ma kenan, wanda har yanzu ya ninninka kuma iskancin suke yi a yanzu. Kawai ka zo kai wa mutum ƙarya don kaga ya mutu, kawai ka ce wa yana da ra'ayin maulidi. In kai kake da ra'ayin maulidi, kai ra'ayin ka mana. Kaga wannan yana daga cikin khiyana ilmiya fa. Wallahi isnadul qawli ila ghairi qa'ili yana daga cikin khiyana ilmiya. In wani ne ya faɗi ka ce shi ya faɗi, amma wani ya faɗi ka laƙana wa wani. Wallahi sanda muna jami'a ko daga ka kawo magana mai kyau sannan ka jingina wani babban malami, gwara ka kawo magana mara kyau ka jingina malamin da ya faɗi, ko ka kawo ta ka yi rakaka a cikin larabcin, amma dai a gane dai wannan magana ce kake so ka faɗi kuma malamin shi ya faɗi, da ka faɗi magana mai kyau sannan ka laƙana wani.
Yana daga cikin khiyana ilmiya. In wani ne yake da ra'ayin maulidi, ka ce wani yana da shi mana. Amma ka kalli Shehu Usmanu ka ce wai yana da ra'ayin maulidi. Kaman ma baka ma, to in baka karanta littattafansa, wa ce ka yi magana a kansa? Adalci ne baka san mutum ba ka yi magana a kai. Gashi kuma mun karanto ma cikin Ihya'us Sunna, ka dai ji ra'ayin maulidi a wajensa. Maulidin ma da ake a zauna ana zikiri kawai, ana dafa abinci kawai. Yace innahu bid'atun makruhatun. Yace in khala an kulli ma'asiyatin bi sharti an yakhluwa min al ma'asiyati ma. Sannan zai zamanto bid'atun makruha din. Wallahi akwai bacin rai kaga kawai mutum yana rikitar da al'umma kawai dan an baka mimbari sai kawo ka faɗi abin da kaga dama. Kawai saboda kai kawai a yabe ka ka burge. Sai kai wa wani ƙarya, sai ka jingina wani abin da yake ba ra'ayinsa ba kawai dan ka yadda da al'umma. To sai ka mana inda ya ce yana da ra'ayin maulidi. Mu mun kama gurin da ba shi da ra'ayin maulidi ya faɗi. Sannan sai abu na biyu da ka faɗi, wallahi kuna wahal da mutane, wallahi ku dai ji tsoron Allah. Ni wallahi ba na son irin wannan. Kawai in maulidi za ka kai maulidin ka mana. Tsaya mu ji gashi nan a nan ina ji.
Hukuncin bikin maulidi a wajen ahlus sunnati wal jama'a.
Kaji a wajen ahlus sunnati wal jama'a.
Shine title din huduban mu. Wanda ya ji larabcin da na karanta zai ji na ce huduban mu saƙonni biyar take ɗauke da su. Idan lokaci in samahal waqt, in lokaci ya ba da dama. Muna da saƙonni guda biyar a cikin wannan huɗuba. Saƙon farko shine magana akan maulidi. Dan uwa masu imani, kamar yadda aka sani muna cikin watan Rabi'ul Awwal, watan uku, watan da dukkan musulmi na farko da na ƙarshe gaba ɗaya suka yi ijma'i cewa a cikinsa aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Kaji fa, dukkanin musulmi na farko da na ƙarshe suka yi ijima'i a cikinsa aka haifi manzon Allah. Haba ɗan uwa, haba ɗan uwa, haba ɗan Allah. Kuma wallahi kana ji na ƙi nema raddi ne dan na ɗan fahimci kamar shin malamin Allah ne kai, dan na ɗan fahimci shin za ka zo ka gyara kuskurenka, dan na ɗan fahimci shin da'awar taka da gaske kake. Kada ku ji ina kausasa masa, Malam Bashir ya bi shi, Allah ya saka masa da alkhairi, ya masa tambihi kafin na fito in masa raddi. Ina da masaniya Malam Bashir ya yi masa tambihi game da abubuwan da ya faɗi, amma in ka ji abin da ya maiwa da Malam Bashir sai kai kuka. Kawai yana dukan tanki, ya bugi can ya bugi can, ga abin da aka yi ma magana na ka faɗi ba haka ba ne. Har yana zargin Malam Bashir wai da taƙalidanci. Ga abin da ya gaya ma, wannan abu da kai da awa ba haka ba ne, in haka ne hatu bur'anakum in kuntum sadiqin. To amma da na fahimci cewa ba mai son gaskiya ba ne, kawai ɗan neman suna ne, kawai so yake ya gamsar da wa'yansu. Na fahimci kawai ba da ce a gabansa ba, kawai ƙarya ne, buge ne kawai, ruɗu ne kawai, hayaniya ne kawai. Shi yasa kada ku ji na kausasa masa, mun bi shi don ya gyara. Wallahi kawai ka zo kai ƙarya, wai dukkanin musulmai na farko da na ƙarshe sun yi ijima'i. To waye na ƙalto ijima'i? Waye na ƙalto shi? A wane littafi ka karanta ijima'in? A wane littafi ka karanta ijima'in dan Allah? A wane littafi ka karanta ijima'in? Waye ne, waye wanda ya naƙalto wannan ijima'in? Dan Allah ka gaya wa al'umma, dan Allah. Dan Allah ka gaya wa al'umma wanda ya naƙalto wannan ijima'in dan Allah. Wai dukkanin musulmai na farko da na ƙarshe, haba da Allah. Dukkanin musulmai na farko da na ƙarshe, tsaya mu ƙara maimaitawa. Haba da Allah, haba. Wala gwara kai maulidinka kawai.
Hukuncin bikin maulidi a Wajen a haife shi a cikinsa an yi zantu.
Ku ɗan yi haƙuri da Allah, wallahi akwai ɓacin rai.
Saboda haka fahimtar cewa duk wanda ike da ra'ayi. Dan uwa masu imani, kamar yadda aka sani, muna cikin watan Rabi'ul Awwal, watan uku, watan da dukkan musulmi na farko da na ƙarshe gaba ɗaya suka yi ijma'i cewa a cikinsa aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Kaji.
Dan uwa masu imani, kamar yadda aka sani, muna cikin watan Rabi'ul Awwal, watan uku, watan da dukkan musulmi na farko da na ƙarshe gaba ɗaya suka yi ijma'i cewa a cikinsa aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Kaji, wa'insu suka yi, dukkanin musulmi na farko da na ƙarshe suka yi ijima'i a cikinsu aka haifi manzan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi zantuka guda huɗu ne, watanni guda huɗu ne. Wa'insu su ce a Rabi'in al'awwal aka haife shi, wa'insu suka ce a'a ba shi ba ne, wa'insu suka ce a watan Safar ne, wa'insu suka ce a Ramadana ne ma. Kuma duk malama sun nakalto wa'annan zantuka, amma ka ce suka yi ijima'i, to waye nakalto wannan ijima'i? Waye nakalto wannan ijima'i? Kawai don daɗaɗa wa'yansu masu yi, to kai ma ka yi mana, ka ce wai dukkanin musulmi na farko da na ƙarshe.
Dan uwa masu imani, kamar yadda aka sani, muna cikin watan Rabi'ul Awwal, watan uku, watan da dukkan musulmi na farko da na ƙarshe gaba ɗaya suka yi ijma'i cewa a cikinsa aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Kaji, suka yi ijima'i. Allah ya sa mu dace. Haba da Allah. Allah kuna cutar da al'umman manzan Allah, wallahi kuna cutar da malama, wallahi. Sun jajirce, sun karar da rayuwarsu, sun yi rubutu. Kun zo daga baya kuna canja musu zantuka, kuna manna musu abin da ba su faɗi ba, kuna ƙagar ra'ayi kuna jingina musu. Ka ce dukkanin musulmi na farko da na ƙarshe, ko har sahabbai ma kenan. Kai ka ce ma an haifi manzan Allah sallama a cikin watan Rabi'ul Awwal, ka ce an haifi manzan Allah a cikin wannan watan na farko da wato duk sahabbai suka gafala da sanin mahimmancin wannan watan bayan sun yi ijima'i a shi ne aka haifi manzan Allah, ba su yi abin da yanzu ake ba, ko haka kake cewa? Haka tabi'ai duk suka gafala bayan sun yi ijima'i a ciki aka haifi manzan Allah, ko suka yin abin da masu maulidin suke, ko wato yanzu kun fi sahabbai sanin mahimmancin wannan watan kenan. Shi ne abin da ai kake nunawa a wannan da'awar ƙaryar da kai, wai musulmi na farko da na ƙarshe sun yi ijima'i. Wallahi ba wannan ijima'i. Ka dai ji tsoron Allah kawai, shi ne abin da zan ma. Wallahi ka dai ji tsoron Allah, kada ka yi amfani da jahilcin jahilai ka ringa batar da su kawai saboda ka sami yardar wani. A ce kai a'a wannan ai shi ɗan izala ne amma shi ba ruwansa, ko sai kai wa malama sharri, sai kai ƙarya, kai ƙage kawai saboda wani ya yabe ka. Ka ƙagi ra'ayi ka jingina wa malami wanda ba shi da masaniya game da wannan ra'ayin kawai don wani ya yarda da kai. Ka ce wai Shehu Usmani yana da ra'ayin maulidi. A wani littafi ka karanta? Mu mun karanta ma inda ba shi da ra'ayin maulidin. Kai ka fito ka karanta mana inda yake da ra'ayin maulidin, sai jama'a su auna su gani wake da gaskiya tsakanin mu da kai. In kai ne sai su karɓi naka. Amma na tabbata sai yayi shiru, yayi uwa bai ji ba, muna nan da ku. Haka suke, haka suke. To wallahi ba haka ba ne, ba wani ijma'i, ƙarya ne. Wallahi babu wani ijma'i. Kai hatta waɗanda suke yadda ma a watan Rabi'ul Awwal aka haifi manzo Allah sallama, su ma tahdirin ranar akwai zantuka da yawa cikin tahdidin rana, a wace rana ce, shi ma sun yi saɓani. Akwai waɗanda suka ce rana ta uku ne cikin watan Rabi'ul Awwal, akwai waɗanda suka faɗi wannan. Akwai waɗanda suka ce rana na takwas ne cikin watan Rabi'ul Awwal. Akwai waɗanda suka ce rana na tara ne cikin watan Rabi'ul Awwal. Akwai waɗanda suka ce rana na 10 ne cikin watan Rabi'ul Awwal, suka ce rana na 10 ne. Akwai waɗanda suka ce rana na 12 ne cikin watan Rabi'ul Awwal. Wala akwai waɗanda suka faɗi wannan. Kai akwai wanda suka ce ma rana na 8 ne cikin watan Rabi'in al-Awwal. Kaga hatta waɗanda suka yadda ma a watan ne, ranan ma sun yi saɓani. Sannan kuma akwai waɗanda ma ba su yadda a watan ba ne, akwai wanda suka ce a cikin Ramadana ne. Duk akwai a rubuce, malama sun kawo. Akwai wanda suka ce a watan Safar ne, duk akwai, sai dai in baka karatu. To in baka karatu dole sai ka fito ka yi magana akan abin da baka sani ba ne. Dole kawai saboda ka burge wa'insu, kawai a ce ai wannan shi yana da sanyi, ko a ce wannan shi ai baya ɗauka aƙidarsa da zafi, a yabe ka. To ni wallahi ɗan bida'a ma ni ya yabe ni ko to wallahi ba ni da gaskiya. Kamar yadda Malam Jafar ai ya faɗi, wallahi ɗan bida'a ya yabe ka to kai ɗin kana da sakaci. Ɗan bida'a ya yabe ka to kai ba dodon bida'a ba ne. Ɗan bida'a ya yabe ka to ya yabe ka ne saboda ya ga wata alamar karkacewa tattare da kai, sai ya yi da'awar cewa kai ɗin nasa ne, kuma duk da haka ƙarya yake yi. Wallahi ƙarya yake, yadda ka san Yahudawa aka suke. Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum, haka suke. Duk yadda za ka yi wani rara gefe, kai wa Shehu Usmanu ƙarya ka ce yana da ra'ayin maulidi, ka yi wa malama ƙarya ka ce sun yi da'awar ijima'i, duk ka game kewayenka wallahi ba za su yadda da kai ba. Shi yasa in za ka fito a mutum, ka fito a mutum, ko ka yi maulidinka in kana da ra'ayin yi, an gane, ko a'a ka faɗi gaskiya akan maluma sai ka rabauta. Kakkai wa Shehu Usmanu ƙarya, kakkai wa Shehu Abdullahi ƙarya, an gane. Kada ka yi wa maluman duniya na farko da na ƙarshe ƙarya ka ce sun yi ijima'i kawai dan kana da wani ra'ayi na gamsar da wa'yansu, kakkai ƙarya. Kawai ka fito ka faɗi abin da suka faɗi. In ka ga dama ka bayyana ra'ayinka, in ka ga dama ka ba al'umma su hukunci. To kaga wa'annan abubuwan da ya faɗi wallahi duk ƙarya yayi, wallahi duk ƙarya yake yi, wallahi ƙarya yake yi. Ai yaro ne kamata ku, wallahi ƙarya yake yi. Ba wani ijima'i da aka yi, wallahi ƙarya yake yi. Kawai ya faɗi ne don wa'ansu su yadda da shi. Sa'annan ya fito ya ce Shehu Usmanu da Shehu Abdullahi suna da ra'ayin maulidi, wala ƙarya yake musu. Kawai ya faɗi ne don waɗansu su yadda da shi. Shi yasa 'yan ɗariƙa suke ta yaɗawa, ga wani cikin 'yan izala shi ma ya fito ya faɗi gaskiya. To wala ƙarya yayi, ƙarya yake, wallahi ƙarya yake yi. Allah ya sa mu dace. Sannan wannan iskancin nan da kuka ga ana yi a wajen maulidi, waliyai fa su suka koyar da wannan iskancin, wallahi su suka koyar. Waliyansu su ne suka koyar da wannan cakuduwan maza da mata ɗin, wallahi. Waliyansu, ina magana waliyai. In kuma wani yana musu ya hauro zan nuna masa wajen. Waliyan nan dai da ka gani, wallahi su suka koyar da iskancin nan na cakuɗa maza da mata, wallahi su ne. In kuma wani yana musu ya hau. Ba kuma tun a yanzu ake iskancin cakuɗa maza da mata a wajen maulidi ba, ba tun yanzu ake ba. Akwai wani jahili da na ga ya fito daga cikin yaran prop, wai yana cewa wai su Shehu Ibrahim wai sun tsawatar da kaza wajen cakuɗuwan maza da mata a wajen maulidi. Ƙarya yake yi. Kai wannan ma banda ma 'yan ɗariƙa ma ba su da kunya. Yanzu wannan jahilin kai haka na ma da bakin magana ma cikin sha'anin manzan Allah, kai da kace wa manzan Allah ƙarami ɗan ƙanƙani kawai dan Shehu Usmani ya faɗi. In banda ma 'yan ɗariƙa ma sun raina manzan Allah.
Ake tunanin ma yayi soka ne ko ni ina irin wannan.
Ba ni ba, wanda suka fi ni riko da yin maulidi tun daga kan shehunnanmu, tun da kan Shehu Tijjani zuwa kan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, hatta wa'inda ba ma sufayen ɗariƙa ba suna sukan duk abin da ya shafi shigar da caca maulidi, abin da ya shafi mu'amalan mata da maza a maulidi, abin da ya shafi.
Kaji ko? Abin da ya shafi ai mu'amalar mata da maza a wajen maulidi, ƙarya yake wallahi.
Ake tunanin ma yayi suka ne ko ni ina irin wannan. Ba ni ba, wanda suka fi ni riko da yin maulidi tun daga kan shehunnanmu, tun da kan Shehu Tijjani zuwa kan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, hatta wa'inda ba ma sufayen ɗariƙa ba suna sukan duk abin da ya shafi shigar da caca maulidi, abin da ya shafi mu'amalan mata da maza a maulidi, abin da ya shafi kalmomi marasa kyau, waƙoƙi wanda ba su tantance ba, duka wannan malamai suna sukanta, ba sai shi Alhafiz Ibn al-Hajj ba ne.
Kaji ko?
Ibn
Wato wannan cikin almadkhal yake faɗi. Cikin almadkhal yake faɗi. Wannan jahili ne ma a wajen. Jahili ne ma a wajen ma. Bai ma karanta daidai ba, ya ma fahimci abin ma da ake nufi. Yanda kaga kusan zancen Shehu Usmanu haka Ibn al-Hajj yayi bayani, yanda kaga zancen Shehu Usmanu ba ana magana ne akan cakuduwan maza da mata ba, ai mun wannan tsantsatsagwaren iskanci ne. A'a, asalin maulidin ma kawai a tattaru a wannan shi yake magana kai, amma da yake kaji jahili ne ya je ya karanta bai fahimta ba. Wato yana so ya ce Ibn al-Hajj a cikin al-Madkhal abin da yake suka kawai cakuduwan maza da matan, abin da kawai yake na maulidi ya yarda da shi kawai a tare a zikiri a karanta sira ya yarda da shi, haka yake so ya ce. Kaji jahili. Abinda Ibn al-Hajj ya ce niyya ma kawai ka yi niyyan ma, kawai ka yi niyyan ma, ya ce ka daɗa wani abu, saboda baka fi sahabban manzan Allah ilimi da girmama manzan Allah da san manzan Allah ba. Haka fa ya ce ka yi niyya ma kawai fa, ma ka ji tantirin jahili. Nan yana so ya nuna Ibn al-Hajj ma ya yadda ma da maulidin cakuduwan kawai maza da mata yake suka. Banda ma ɗariƙa ma sun raina manzan Allah, wannan da ya ce wa manzan Allah ƙarami ɗan ƙanƙani, har yana ma da bakin ƙazamin bakinsa ma ya fito ya yi magana akan janibin manzan Allah, banda ma cewa jama'a ma ba su san abin da suke ba. Ai daga sanda ka ce wa manzan Allah ƙarami ɗan ƙanƙani, ai ka tashi wa aiki kai ai. Aka zo aka ce ka fito ka kuskurantar da kanka, ka ringa rara gefe, ka yi fitowa ya kai uku, sai ka ba wa kanka kariya. Dan dole Prof ya zo ya yi wani kwaskwarima ya canja abin da ka faɗi, ya ce wai ka ce ai baka iya ba, ka yi kuskure. Wallahi kuma ba inda ya ce ya yi kuskure, ciyayi ya janye. Shi ma janye wanda ya yi ai ya ce saboda ana jayayya ne, wa'insu suna ganin daidai ya faɗi, ƙarami ɗan ƙanƙani da ya ce wa manzan Allah, wa'insu suna ganin ba daidai ya faɗi ba, da haka yanzu shi a tsaya ana jayayya akan manzan Allah saboda shi yasa ya janye, amma ba inda ya ce ya yi kuskure. Amma Prof ya zo ya yi kwaskwarimar abin da ƙazamin bakin kama, ka ji jahili abin da yake faɗi. Wai su Shehu Ibrahim suna sukar wai mu'amalar maza da mata a wajen maulidi. To ni zan kama baya suka, zan kawo ma inda bai soki cakuɗa maza da mata a wajen maulidin ba. Kuma na ce waliyan ne suka kawo cakuɗa maza da matan nan, ba tun yau aka fara ba. Allah ya sa mu dace, tsayin sa nan ba. Kai kuma wancan Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka gane. Amma wannan abin da kake yi wallahi ba daidai ba ne, kuma ba zai haifan ma da ɗa mai ido ba, kuma wallahi ba za su yadda da kai ba. Ba za su taɓa yadda da kai ba. Ka zo kai wa Shehu Usmanu ƙarya ka ce yana da ra'ayin maulidi, ka zo ka ce an yi ijima'i ai a cikin watan Rabi'ul Awwal aka haifi manzon Allah, wallahi duk ba za su yadda da kai ba, shirme kake yi. Duk neman kai suna ko ka sami yardar su, wallahi za ka yi ka gama ne, ba za su taɓa yadda da kai ba. Yanda ka san Yahudawa haka suke, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. Wallahi sai ka zama ɗan bid'a, ana zama da kai ayi wazifa, dukkanin abin da suke na iskanci kana yi. To yanzu nan kai sai ka zamanto haka na hannun daman su.
Ma ka fito kai rara gefe, kai wa Shehu Usmanu ƙarya, kai wa Abdullahi Gwandu ƙarya, sa'annan kai wa malaman duniya na farko da ƙarshe ƙarya, ka ce sun yi ijima'i. Duk wannan da kai kayi aikin baban giwa. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Amma dai mu mun haska al'umman manzan Allah kai. Idan mun yi zaton cewa haka in aka bi ka ta ƙasa aka yi ma ɗan tambihi za ka karɓi gaskiya, sai na fahimci wato tsantsatsagwaren girman kai ne yake da shi. Malam Bashir ya bi shi wallahi, sai da na ɗan tsaya in gani iyaka gudun ruwansa. Allah ya sa mu dace. Ganon ba kira na kawai kuna ɓatar da al'umma kawai. Yanzu ka duba ka ga wayannan irin iskancin da suke a wajen maulidin nan. Ka duba ka ga irin wayannan iskancin da suke a wajen maulidin nan, ka duba ka gani. Tsirara suke fitowa, tsirara, tsirara suke bayyana, ka duba ka gani. Kuma wallahi shehunan ne suka koya. Wallahi shehunan ne suka koya musu, wallahi shine magana gaskiya. Tsaya ka ga yadda suke yi. Kaga dan Allah, dan Allah kalli, dan Allah kalli. Dan girman Allah, dan Allah kalli. Wai nan san manzan Allah ne, nan wai masoya manzan Allah ne. Kai, wallahi wai masoya manzan Allah ne nan ina zuwa. Allah ya tsaka, wai masoya manzan Allah kenan. Kaga wata, kaga wata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Har taba taba suke yi. Kai jama'a, kai masoya manzan Allah, kai kaga wata mata aure ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, har da ɗanta. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa iyazi billahi. Kai jama'a, a ca, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, a masoya manzan Allah kenan. Eh, wai masoya manzan Allah fa kenan. Ca kai, wallahi wayannan mutanen ku, Allah muka basu sai sun canja addinin manzan Allah, wallahi muka basu. Zaka ga wai masoya manzan Allah ne. A kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Allah. Hada mata aure. Wallahi hada matan aure.
Ya shek jiya ka dora wani na yi dariya. Kai. Ya suke da faɗawa.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na gan shi jiya ba ga gani ba sosai wanda ka dora? Ka gani da take girgiza.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Nan fa duk masoya manzan Allah ne. Eh, wayannan duk masoya manzan Allah ne. Eh, duk masoya manzan Allah ne wayannan. To Allah ya sa mu dace. Allah ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Alkanawi.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Bashir ne yake.
Na'am.
Barka da warhaka, ya kuma?
Alhamdulillah, dan uwa Malam Bashir, muna jin ka.
To Alkanawi, Ubangiji ya bada nasara.
Allah ya sa mu dace, amin.
Allah Ubangiji ya ƙara gudunmawa irin ƙoƙari da kuke ta yi ɗin nan wajen wayarwa da mutane kai. Allah Ubangiji ya ƙarfafa muku gwiwa malam, a yi ta ƙoƙari.
Wai ya billahi.
Allah ya bada nasara.
Shirye su, Allah ya sa su gane.
Amin amin malam. Na kira ne da maka fatan alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi Malam Bashir, mun gode.
Kaga kana karatun ban san abin da aka tattauna a kai ba.
Okay, to ba Insha Allah mun gode.
Shi yasa.
To. Eh, masoya manzan Allah kenan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Kana magana da Jamilu daga nan Zaria.
To Malam Jamilu daga Zaria, muna jin ka.
To na ga kana ta ɗaura wasu bidiyoyi ne haka. Shi ne nake so in yi tambaya, sun wayannan su kaɗai ne 'yan maulidin?
To yaya ma sunanka?
Sunana Jamilu daga nan Zaria.
To Malam Jamilu, kafin wannan, kafin mu zo magana bidiyoyin, akwai wani ɗan izala da na danna wanda ya ce an yi ijima'i cewa a wannan watan aka haifi manzan Allah. To kaga ya kamata mu san mawkifinka. Shin abin da ya faɗi haka yake ko kuma ba haka ai yake ba? Sa'an nan ya ce Shehu Usmanu da Abdullahi suna da ra'ayin maulidi. Da haka kaga ya kamata mu fara sani, sannan sai mu je tsallaken bidiyon. Yanzu abin da ya faɗi wannan haka yake, kai ma kana goyon bayansa ko ba haka yake ba?
To, alhamdulillah, shi ilimi kogi ne, yana da faɗi. Shi wannan malami, alhamdulillah, ka ce kai ma ɗan izala ne kamar ka ɗan izala. To kaga inda su samu ne, tunda ya kwana biyu da yin wannan maganar, ya kamata a ce ka kira shi sai ka tambaye shi me hujjar shi, kaga za ka iya jin hujjar shi.
To ba matsala, yanzu shi ban kira shi ba, tsaya ka ji, kana ji? Yanzu shi ban kirawo shi ba, amma kai yanzu me hujjar ka kai akan abin da ya faɗi?
Hujja na mene?
Cewa abin da ya faɗi haka yake, kai ma kana da wannan ilimin ko ba ka da shi?
Na cewa ijma'i ko kuma wasu malamai sun faɗa haka, wasu malamai ko ba su faɗa haka ba.
Kakka ce a
Akan ijma'i ban da wannan ilimin.
Tsaya mana, kana
Akan ijma'i ban da wannan ilimin na.
Wato cewa wa'insu maluma kaga wani abu ne daban. Ni ban ce wa'insu maluma ba. Shehu Usmanu da Abdullahi Gwandu ya ce suna da ra'ayin maulidi. Haka yake ko ba haka yake ba?
Suna da ra'ayin maulidi?
Eh, na dai karanto Shehu Usmanu ya ce ku tattara ma domin zikiri, ku yi abinci, in kun yi ba lada. Haka Shehu Usmanu ai ya ce kawai ku zauna kuna zikiri kawai, ku dafa abinci kawai ranar 12 ga watan Rabi'u Awwal, ranar maulidi, ko kuma a'a ranar suna, in ji Shehu Usman ya ce ba ku da lada hakan da kuka yi. To ban sani ba ko kana da kishiyar wannan karatun.
Shehu Usman ya ce ranar 12 ga watan Rabiul Awwal idan aka zauna aka yi maulidi, aka yi girki, aka yi zikiri, babu lada?
Eh, haka ya ce. Mun karanto ko na maimaita
Ko kuma ya ce suna ya ambata, ko kuma yana nufin Rabiul Awwal ranar haihuwar manzon Allah.
Da duk diya ambata guda biyu, akwai rana haihuwar da ranar suna, duk ya faɗi.
Bana kawai kaman abin da na fahimta da maganar ka, kaman kana suka ce mai Shehu Usmanu dan Fodiyo ya ce ranar 12 ga watan Rabiul Awwal ranar haihuwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallama.
Idan aka zauna aka ambaci Allah, aka yi zikiri, sannan aka kawo abinci aka ci, cewa babu lada.
Eh, haka ne gaskiya. Eh, abin da ai ya ce.
To da to ni dai gaskiya ban ji san da karanta ba kuma ban san gurin ba.
To yanda za a yi, kana ji, tsaya na karanta ma a yanzu kana nan. Eh, ga littafin na ɗauko haka nan, jama'a suna gani. Tsaya in sake karantawa. Ga abin da ya ce. Ya ce fa in ƙulta cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, in ka duba cikin shafi na 104, ga abin da ya ce. Ya ce fa in ƙulta, idan ka ce, ma hukumu ma ya fa'alun nasu, menene hukuncin abin da mutane ke aikatawa fi shahari Rabi'in al'awwal, a cikin watan Rabi'il awwal, fi yawmil maulidi, cikin ranar maulidi. Kaga shine 12 ga watan Rabi'ul Awwal ko shine?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ne cewa fi yawmil maulidi shine 12 ga watan Rabi'ul Awwal a wajenka ko?
A fi yawmil maulidi. Fi yawmil maulidi.
Eh.
A wannan ba zai zama haka ba.
To yaya zai zama?
To ai bai ambaci wani maulidin. An ce maulidi, ai ba wai in ba kai specific irin ka ce maulidin annabi ba. Yanzu kawai mu saboda alhamdulillah duniya ta fahimta, mun ce maulidi ga maulidin da muke nufi.
To amma ɗan tsaya, ɗan tsaya da Allah, kana ji?
Shi yasa amma Ina jin ka.
Kana ji, ɗan tsaya. Ɗan tsaya.
Ina jin ka.
A gaba ya ce maulidin annabi a gaba. Tsaya ka ji inda ya ce maulidin annabi.
To,
Tsaya ka ji, tsaya ka ji. A gaba ya bayyana maulidin annabi yake nufi, dan ya ce wa qila inna sawaba anna amal al maulidi sharifin nabawi. Ka yadda maulidin annabi kenan yake ainihi?
Eh, na yadda, na yadda. Gashi ya ce maulidin
Yawwa, to kaga kenan maulidin manzon Allah yake nufi kenan. To yanzu da ya ce fi yaumil maulidi, 12 ga watan Rabi'ul Awwal din kenan ko a wajenka?
Eh, a wajena.
Yawa, sai ce awul yaumi sabi'i min al maulidi, shine ranar suna ko 7. Sai ya ce minijtima'in nasi, na tattaruwan mutane, li zikiri, saboda zikiri, wa ta'ami, da abinci, ayi abinci. Yace allazi ya'malunahu lizalika, wannan da suke aikatawa domin haka. Sai ya ce qultu, Shehu Dan Fodiyo ya ce innahu bid'atun makruhatun in khala an kulli ma'asiyati, in ya zama na ba wani saban Allah ko ɗaya, ya hofanta gabarin dukkanin wani saban Allah, zikiri kawai aka zauna akai, abinci kawai aka zauna aka ci. Yace to innahu bid'atun makruhatun, ya ce biɗa ce a bakyama. Kaga makaruhi a cikin al'akamu taklifiyya, idan ka bar shi ma akwai lada, in kuma ka aikata shi kayi aikin baban giwa. Ka fahimce ni?
Na'am, ina jin ka.
To kaga abin da Shehu Usman ya faɗi, ka yadda ɗin hakan ya faɗi ko kuma kana da na cewa?
So sannan ka san su malamai.
A'a, ba Ai idan zaka ce sannan, to sai ka nuna, sai ka faɗi ka yadda da wannan. In ka yadda da shi haka yake.
Na yadda da shi.
Oke, ka yadda cewa Shehu Usmanu ya ce a zauna ana zikiri ranar maulidi, ana cin abinci ba lada, ka yadda da ya faɗa haka? Eh?
Na yadda da ya faɗi wai a zauna ana maulidi ba lada?
Eh.
Kake so ka ce mun?
A'a.
A'a, gaskiya ban gamsu ba.
To ba matsala, tunda baka gamsu ba, menene bid'atun makaruha?
Ina da dalili da yasa.
A'a, tsaya mana, ba matsala, ai tunda kace baka gamsu ba, kana ji? Gabar da muka fahimto wannan cikin maganarsa, ai ita ya kamata mu tattauna. Menene innahu bid'atun makaruhatun? Menene da aka ce bid'atun makaruha?
Cewa ita bid'a ne.
Idan an aikata makaruha ko makaruhi, dama ana samun lada.
Idan an aikata makaruhi?
Eh, ana samun lada dama.
Idan an aikata, ai abinci ne ai.
To kaga To kaga dan haka shine ai nace ma ya ce ba lada tunda abin ki ne.
An ki kai haka.
Kuma Shehu Usmanin ne ya faɗi, kaga ba lada kenan. Ka fahimta yanzu?
A na da ji maganar ka, amma lallai lallai a yanzu ba zan gamsu da maganar ka ba.
Saboda me?
Kuma yana da dalilin haka.
A to gaya mana ai dalilin naka saboda kowa ya fahimta, tun daga jama'a suna bin mu, gaya mana dalilin naka.
To dalilin da yasa na ce maka ba zan gamsu da maganar ka ba a yanzu, saboda Malam Alkanawi na san ku da kwacin layi ɗaya biyu ku fassara kawai ku ce ku shige guri. To wannan dalili ne yasa ni a yanzu dai ba zan yarda da wannan magana taka ba. Ya zamto layi ɗaya biyu kawai ka hukunta Shehu Dan Fodiyo da shi, a'a.
To yanzu tsaya, yanzu kana da littafin Ihya'us Sunna kai?
Wallahi inda zan koma bidiyo da zaka ga a shago nake a zaune yanzu haka.
Ni ai ban tambaye ka ba, ai wani yana shago kuma yana da littafin.
A'a to babu. Babu.
Wa alaikum salam. Baka da shi yanzu?
A'a babu.
To kaga bai kamata to mu tsaya muna ja in ja ba tunda baka da littafi, kaga bai kamata kuma kai jayayya ba.
Shi ai ni ma dama ai kai maganganu da yawa, ni ma akwai magana da yasa na kira ka.
To a yanzu dai wannan dai yanzu wannan dai yanzu kana
shi yasa na fara magana.
To ina jin ka tunda mun samu ma fa'ida nan game da wannan, to yi magana ka, ina jin ka.
Yawwa, to kaga kai kake da program, ban san yadda ka tsara abin ka ba, yadda ka ce haka za a yi.
Ina jin ka yanzu. Ina jin ka fa. To ina jin an yi kiransa. To kiransa aka dare. Wato kun san wani abu, wato abin ne ya bashi mamaki, abin ne ya bashi mamaki, saboda yanda aka ɗora 'yan ɗariƙa shine duk mai sukan maulidi maƙiyin manzan Allah ne, haka aka ɗora su akai. To kuma sai ya ji an karanto zancen Shehu Usmanu bin Fodiyo cewa yana sukan maulidin, yana abin ƙi ne, to dole abin ya rikita shi. Kaga kenan abin da ake gaya musu a molanka a kitabun ra'asi ya saba wa abin da yake na ilimi cikin littattafai. To shi yasa dole ya ji kansa haka yayi gwangwaran. Shi yasa yanzu shi yanda ake bashi karatun molanka ba littafi, kawai a ci a ƙoshi a ce duk wanda ya soki maulidi maƙiyin manzan Allah ne. Kaga wannan karatu ne na jahilai. To amma na cikin littafi tunda an buɗo an ɗauko wani gingime man malami an ce ya ce maulidi biɗa ce makaruha a bakyama, to yanzu wannan wani sabon abu ne a wajensa, shi yasa ba lalle ya karɓe shi ba, saboda ya saba wa abin da wayancan jahilan malama suke gaya masa. Shi yasa amma ba matsala ai, shi yasa shi dai an yi kiransa. Da haka yanzu da Allah zan ɗan ɗauko wani, kuɗin ya haƙuri da Allah. Wa'anda za su iya kira za su iya kira yanzu, lokacin sallah ya ɗan kusa, an yi kiran sallah. Da haka yanzu wani ya kira, in wani ya kira sannan sai in ɗauke shi. In na ɗauke shi dab da lokacin sallah, an gane, sai in tashi in je in yi sallah. Amma za mu ƙara kiran wancan, na ga wannan yana kira. Wato abin ne dole ya ji shi gwangwaran, saboda wannan karatun cikin littafi ne gaskiya, karatun cikin littafi ne. Shehu Usmani ya ce maulidi biɗa ce a bakyama, kuma an ce dukkanin wanda ya soki maulidi maƙiyin manzan Allah ne. To kaga ba a isa a kalli Shehu Usmani a ce masa maƙiyin manzan Allah ba kuma gaskiya. Na muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka yanzu.
Ai kaga ko wannan yawwa, so a kowane abu akwai wanda ya isa hujja, akwai wanda ko kan ka ɗauko shi ka ce wai wane yayi kaza, to me Misali kan kaga musulmi yana shan giya sai ka ce musulunci ya koyar da shan giya? Musulmi yana zina sai ka ce musulunci ya koyar da zina? A'a. Malam Alkanawi, kaga wasu a layin maulidi suna rawa, to wannan ba ɗabi'ar maulidi ba ce. Wannan da yau misali zan maka, da Prof yau ka gani, ko kuma kaga Sheikh Abdul Fatahi, ko kuma Sheikh Ado Musa ka ga ya tuɓe yana cika rawa, to wannan ka isa ka ɗauko mana shi.
Na gane ka. To kuɗin ya haƙuri. Assalamu alaikum. Zan ƙara kiransa. Wato yanzu abin da ya ce shi ne wa'annan ba hujja ba ne. Da kamar irin su prop na gani suna wannan abu na iskanci da ake yi, ko irin su wa'insu da ya faɗi wanda ya ɗauka malama a wajensu, shine zan kawo su a matsayin hujja. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato yanzu na fahimci magana ka ta ƙarshe, wato kenan wa'annan da na haska su ba hujja ba ne su. Da kama a ce manyan malaman ku na gani suna wannan abu.
Kwarai ƙwarai, su wa'annan sun isa hujja a gurin mu.
To shi
Sai ka ce mana abin da ɗariƙa ta koyar ke.
Yawwa, kana ji? Yanzu ka yadda cakuɗa maza da mata a wajen maulidi iskanci ne?
Kamar ai ba a gurin maulidi ba, a ko ina.
A'a, a wajen maulidi na tambaye ka.
A'a mana, a'a tsayin
A'a, a wajen maulidi na tambaye ka, a wajen maulidi na tambaye ka.
Malam Alkanawi, ko a Saudiya aka cakuɗa maza da mata iskanci ne.
Babu matsala. A'a, a wajen maulidi ni na tambaye ka. Ka yadda cakuɗa maza da mata a wajen maulidi iskanci ne?
Na yadda, eh, na yadda.
To a yanzu idan ka ga wannan iskancin yadda ka faɗi in ɗauko babban malami ba in ka irin wannan ba, to ka yadda idan wani babban malamin ku ya cakuɗa maza da mata a wajen maulidi iskanci yayi, ka yadda da wannan?
Wani irin cakuɗa kake magana?
A'a, ba matsala, kowane irin cakuɗa. Tsaya, tsaya, ina
To ina jin ka.
To akwai wani waliyin ku wanda cakuɗa maza da mata da yake yi a wajen maulidi, wannan dai na iskancin, sai wani daga cikin mabiya ya ce a daina zuwa wajen maulidinsa, sai ya cire imani. Kuma wanda ya fi prof shi ya kawo wannan batu, shine Shehu Ibrahim Inyass. Shine Shehu Ibrahim Inyass. Da haka yanzu zan nuna ma littafi, tunda ka ce a kafa hujja ko a kafa hujja ka ce da manya-manya, to zan kafa ma hujja da manya-manya. Eh, zan kafa ma hujja da manya-manyan. Shehu Ibrahim shi ya kawo wannan, shi ya kawo wannan Shehu Usmanu. Zan kafa ma hujja da manyan, tunda dai cakuɗa maza da mata iskanci ne a wajen maulidi ko kuma wayannan da na kawo su su ba hujja ba ne a ɗariƙa ko da kamar in ka irin su prop, to zan kawo na gaba da su prop ma. Kana ji?
Na ina jin ka.
Yauwa, saurare ni da kyau. Ka san dai Shehu Ibrahim gaba yake da prop ko?
Haka ne.
Yau to tsaya ka ji. Yanzu nan kai in kana iya kallo na live, baka kallo na, amma zan haska littafin Shehu Ibrahim, zan kawo ma waliyin da yake wannan iskancin hujja ne a wajenka, wanda yake cakuɗa maza da mata wajen maulidi. Wannan littafin da ke hannuna, a tsaya ina zuwa, sai na gama ka yi magana. Eh, sai na gama ka yi magana don mu fahimci juna da kai a yi a tsanake. Wannan littafin Kashiful Ilbasi ne ko Kashiful Albasi an Faidatul Khatimi Abil Abbasi. Gashi abin da ya kawo cikin shafi na 120 daidai. Shehu Ibrahim ya kawo gashi, ya ce sun maƙala wa akhbarani shekuna Ashanawi, ya ce shehin ma Ashanawi ya bani labari anna shakhsan ankara hudura maulidi Sayyidi Ahmad al-Badawi, cewa akwai wani mutum ya yi inkarin halattar maulidin Sayyidi Ahmad al-Badawi, ya ce a daina zuwa. Za ka ga abin da ya yi. Aka ce fasuliba imanuhu, kawai sai aka yi masa salba, aka cire masa imani. Falam takun sha'aratun minhu tahinnu ila al-islam, daidai da silin gashi ya fice daga cikin musulunci baya komawa. Aka ce fasta gasa bi Sayyidi Ahmad, sai ya nemi taimakon shi Sayyidi Ahmad ɗin, waliyin kenan mai yin maulidin. Faƙala, sai wannan waliyin da yake maulidi yake Cakuɗa maza da mata, ya ce bi sharti Allah ta'uda, ya ce da sharaɗin ba za ka ƙara maimaitawa ba, ba za ka ƙara ba. Faƙala na'am, sai wanda ya inkarin ya ce a daina zuwa ya ce eh, ya yadda. Faradda alayhi sauba imani, sai ya da masa da tufafin imanin nasa. Sun maƙala, sannan ya ce masa ma za tunkiru, me kake inkari? Ƙala, sai wannan mutumin da aka cire wa imanin ya ce ikhtilatur rijali bin nisa'i, ya ce cakuɗuwan maza da mata, cakuɗa maza da mata yake inkari. Faƙala Sayyidi Ahmad, Shehu Ibrahim ya ce sai Sayyidi Ahmad ya ce zalika waqi'un fit tawafi wa lam yamna minhu ahadun. Ai wannan cakuɗa maza da matan mai afkuwa ne cikin tsawafi, ai kuma ba wanda ya hana. To kaga yanzu wannan ai hujja ne, walihi ne, har cire imani yake Shehu Ibrahim ya kawo Sayyidi Ahmad al-Badawi. Kaga to wannan yanzu gashi yana iskancin cakuɗa maza da mata, me zaka faɗi akan wannan? Shi wannan ai hujja ne ko? Tsaya in kiran ka, shi wannan ai hujja ne ko? Shi dai wannan ya kamata dai ya zamanto hujja gaskiya, tunda ka ce wa'ancan ƙanana ne, ka ce ai wa'ancan ƙanana ne, to ga manyan masu cakuɗa maza da mata. Wallahi ina kiran ka fa, uwa ya kashe wayar sa fa. Wallahi ba ta shiga, uwa ya kashe wayar, zan je in yi alwala. Ba ta shiga, uwa ya kashe wayar. To da haka tsaya mu bari, tsaya in kiran ɗaya daga cikin waɗanda za su riƙe min shirin, sai in je in sallah na dawo. Amma shi dai wancan ya kasa wayarsa ba ta shiga. Saura minti 2. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah mala ya iyali.
Alhamdulillah. Dan tsaya zan je in sallah, dan riƙe mu. Sallah zan je.
Okay, to malam. Na'am, to yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi mana fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam alkhairi bisa ga wannan ƙoƙari. Mu kuma ɗalibai masu saurara, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfana da abin da muke saurara, ya ƙara wasu malam ikhlasi, mu kuma ya ƙara mana fahimtar abin da yake daidai. Wayanda ake yi dan su, Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya su, ya sa su wato ainihin daina faɗawa cikin abin da suke yi na wato ainihin magana cikin abin da mutum bai da iliminsa, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya hana yin wannan. Cikin suratu Isra'i Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗin cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mutum ya shiga cikin abin da bai da iliminsa, domin lallai ji, lallai ƙwaƙwalwa, tunani kenan, lallai gani, to duka waɗannan ababuwan abin tambaya ne ranar tashi alkiyama, sai Allah ya maka tambaya a kansu. To ina kira zuwa ga 'yan uwa mu riƙa tantance harshen mu wajen duk sanda za mu yi magana, to ya zamto mun yi magana ne ala basiratin, ma'ana mun san abin da za mu faɗa, domin wannan zai iya bayuwa zuwa ga wato ya zamto mun faɗi wani magana, wani ya zo ya wato ainihin samu matsala sanadiyar abin da muka faɗa. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa addallu alal khairi ka fa'ilihi, duk wanda yayi nuni zuwa ga wani alkhairi to kamar wanda ya aikata ne. To ko mafhumul mukhalafa a nan shine duk wanda yayi wato ainihin nuni zuwa ga sharri to kamar shi ya aikata ne. To tunda ko haka ne, musamman kuma a mimbari wai na juma'a, a ce mutum ya riƙa yin magana wanda yake babu ilimi a cikinta, wannan saba ma magabata ne, musamman kuma mutum yana iddiyayin ahli sunna. Wato gaskiya ni tun farko da na fara ganin bidiyon sa ya bani mamaki matuƙar gaske, musamman a sanda yake ishara zuwa ga wai ahli sunna wai su suke kafirta mutane. Wannan magana daga jin ta kai ka san magana ce wacce take babu ilimi a cikinta, magana ce wacce take babu insafi a cikinta gaba ɗaya. Zan so dan taɓa wannan ɓangaren kafin malam ya dawo, dan da yawa hatta waɗanda ba ma shi ɗin ba, hatta su 'yan bid'an sukan tuhumci wato ahli sunna da cewa suna wato ainihin kafirta mutane, wanda a munasabobi da dama mun sha gaya wa 'yan uwa cewa kafircin da wato 'yan ɗariƙa suke jingina wa mutane, abinda an aikata a wajen su kafirci ne, to.
Ya ma fi wanda na ahli sunna, wanda ahli sunna ma shi ba wai kafirtawa yake yi ba, a'a, yana cewa dai wannan aiki wato kafirci ne, wanda kuma babu yadda za a yi mutum ya aikata aikin kafirci kuma ya doge akan wannan, kuma ka ci gaba da kiran shi wato cewa shi musulmi ne. To wannan kuma ya koma wata aqida wacce yake ya saba wa magabata, an koma jahamiyanci kenan. Ma daman mutum ya yi iddi'ayin imani, to dole ka ce masa mumini. Ma daman mutum ya yi iddi'ayin musulunci, dole ka ce masa musulmi. Haka zalika ma daman mutum idan ya iddi'ayin kafirci, ba yadda za ka yi da shi, dole ka ambace shi da sunansa. So zan kawo mana wasu 'yan shawahid wanda nake so Allah ya sa zai ji wannan sako, ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ya daina irin wayannan furucin da yake yi. Idan ma yana yi ne don neman yardan wasu, to kamar yadda malam ya jawo masa ayoyi cewa walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wato su wayannan mutanen da ka gansu, ɗabi'unsu wallahi suna wato kamanceceniya da Yahudawa ta ɓangaren da ba za su taɓa yadda da kai ba ma daman baka wato saki hanyanka ba, ka wato ainihin koma hanyar su. Shi yasa zaka ga munasabobi da dama idan ka kawo musu ka ce shehunan su sun ce kaza, to sai ka ji sun ce ai kai ma shehunka ya ce kaza. Maimakon su gyara nasu, kai nakan in ma muƙaddara ma ya aikata, to kaga ya zama wa dole takfuruna kama kafaru fa takununa sawa'a, wanda kaga duka wannan halayya ce wacce take ta Yahudawa. Saboda haka shi wannan malami muna kyautata masa zato a matsayinsa na wanda yake iddayin ahlus sunna, ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya daina neman yarda yan bid'a. Idan ma neman yarda yan bid'an zai yi, to ya faɗi abin da yake na zahiri na ilimi, ba wai ya kirkiro abin da babu shi ba kuma ya lazumta ya ce dole dole sai an wato ainihin kawo wannan. Farko tukunna, mas'ala na wato takfir mas'ala ce wacce take hatta a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala ya ambaci wasu abubuwa wanda idan mutum ya aikata su babu yanda za ka yi da shi, ma daman ya yi itirafin wannan abun, dole ka ambata masa sunansa. Ba yanda za a yi kafiri ka ce masa musulmi, kamar yadda musulmi ba yanda za ka ce masa kafiri. Saboda haka musulunci akwai abubuwan da wannan mutum ya ce wai a afwan, amma abuwa kira ne ya shigo. Wannan mutum ya fito ya ce wai ahlus sunna suna kafirtawa. To bari mu kawo masa abu guda biyu kawai a cikin littattafan yan bid'an nan, sai mu ji to shin wannan a wajensa, shin akwai wani ahlus sunna da ya taɓa kafirta mutum dan yayi wannan abu? Shine wannan abun da muke so mu gaya masa. Abu na farko, idan muka duba wato ainihin cikin Jawahirul Ma'ani, sun wato ainihin daga cikin abubuwan da suka ambata wanda za su warware wa mutum aiki, suka ce akwai ridda. Sannan bayan ridda akwai canza sunan Allah subhanahu wata'ala, musamman suna wanda yake misali kamar yadda muka gani irin wanda suke da matsalan harshe, da aka samu Abdulrazak sai ka ji suna cewa Rasaki ko wani makamancin haka. To a wajen Shehu Tijjani, duk wanda ya ce Rasaki, duk wanda ya ce Rasaki alhalin Abdulrazak ne, to wannan kafiri ne. Kuma ya ce babu buƙatar ma a yi masa uzuri, ya sani ko bai sani ba, da jahilci ya faɗa ko da ilimi, ma daman ya canza sunan Allah subhanahu wata'ala, ko ya yi nufin haka ko bai yi nufin haka ba, kafiri ne. Na'am, sannan suka ce idan mutum mutanen nan. Na'am, sannan suka ce idan mutum ya wato ainihin zagi wani wanda yake da sunan Allah, misali Abdulhakim, mutum ya zo zai zagi Abdulhakim, sai aka samu matsala, sai ya ce manta bai ce Abdul din ba, sai ya ce Hakim, sai ya zaga, alhalin kuma shi Abdulhakim yake nufi, ko da wannan abun a cikin ran shi ne, in ji Shehu Tijjani ya ce wannan mutumin kafiri ne. Kaga su yanda suke kafirta mutane ma abubuwa ne wanda yake wato ahlus sunna ma suna wato tantancewa, tunda su mu muna da ka'idar laysa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alayhi. Ba duk wanda yake aikata aikin kafirci ba ne za a kira shi da kafiri. Kai a wajen faɗa fa, idan kai da awar shehuntaka kace kai shehu ne ko kai waliyi ne, alhalin kai ba waliyi ba ne, kai kafiri ne a wajen su. Kawai ka ce ni waliyi ne, kila kaga kana tsoron Allah, kila kaga kana aikata ayyuka na gari, sai kila kai rashin kyautawa, duk da bai dace a ce mutum ya ce shi waliyi ba ne, tunda wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa ko bi huwa a'lamu biman ihtada. Kaga bai kamata ka ce kai waliyi ba ne tunda baka sani ba. To su a wajen su idan ka zo ka ce kai waliyi ne alhalin kai ba waliyi ba ne, to kai kafiri ne.
In ba ka samu izini ba, kana cewa kai wali ne, to kai kafiri ne. Kai a wajen su fa idan ka zagi Shehu Tijjani fa zaka mutu kafiri. Shehu Tijjani yake cewa man sabbana wa dawama ala zalika lam yatub wa lam yatub mata kafiran. Man sabbana wa dawama ala zalika wa lam yatub mata kafiran. A wajen su fa zagin Shehu Tijjani ma kafirci ne. To waɗanda suke da wannan abin, kuma kai yanzu a matsayin ka na ahli sunna da ka san kana da dawabitut takfir, ko da ka ga mutum na aikata aikin kafirci sai an masa iqamatul hujja wa izalati shubha, kuma ka zo kawai kan mun bari ka saki magana ka ce wai ahli sunna su suke kafirtawa. Kaga wannan kuskure ne. Sannan idan muka ɗauki maganar ka, musamman maganar da malam ya kunna cewa ka ce wato an yi ijma'i duk musulman duniya da na farkon su da na ƙarshen su sun yi ijma'i akan cewa a watan Rabi'in al-Awwal ne aka haifi manzo Allah sallama. Kaga wannan ka kafirta wasu daga cikin musulmai, domin ba dukkan musulmai ba ne suka yi ittifaki ko suka yi ijma'i akan wannan. Bal ma akwai wasu daga cikin sahabbai ma da suke ganin cewa ba a Rabi'in al-Awwal aka haife shi ba. Akwai kuma wasu daga cikin manya-manyan malaman musulunci da babu yanda zaka yi da wato kasancewar su mu'tabarai ne a tarihi da kuma ilimin addini, su ma ba su wato ainihin shiga cikin waɗanda suke cewa an haifi manzo Allah sallama a cikin Rabi'ul Awwal. Akwai masu cewa an haife shi a Ramadan. To kenan ka ce musulman farko da na ƙarshe, kenan ka cire wayannan kenan. Kuma yanzu ka zo ka ce ahlus sunna su ne masu kafirtawa, kenan kai ma ka kafirta kenan. Domin muka hukunta ka da maganar ka, kai ma ka kafirta su. Dan ka ce musulman farko da na ƙarshe, sai kuma ga su suna cikin musulman amma kuma ba su faɗa abin da ka ce an yi ijma'i a kansa ba. To me kenan? Me kenan kake nufi? Su ka cire su a da'irar musulunci kenan? Kaga wannan kuskure ne, kuskure ne. Saboda haka muna kira da maluman mu, wato a ji tsoron Allah subhanahu wataala wajen furta abubuwa. Ilimi amana ne, a gane cewa ilimi amana ne, kuma kada mutum ya wato ainihin ji tsoron kowa a cikin faɗin gaskiya, kuma kada mutum ya nemi yardan kowa, ya nemi lada a wajen kowa a cikin abin da zai ambata na abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi, tunda amana ce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ishara zuwa ga dole ka isar da ita ba daman ka sani. Annabi cewa yayi ballighu anni walau aya. To yayin da zaka yi wannan tabligin wannan abin da ka sani zuwa ga mutane, to ka tabbatar cewa ka yi shi yanda ya kamata. In ba haka ba, Allah subhanahu wataala zai wato ainihin tambaye ka akan wannan. Allah subhanahu wataala yana gaya mana wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'ala, sai Allah ce wala sawfa yarda. Ya zamto duk sanda zaka yi abu, ba wai kana neman yardan wani ba ne da zai baka wani abu kalilan, ko kuma a ka ji ya yabe ka. Illa ibtigha'a wajhi rabbih al'ala, ya zamto duk abin da zaka yi ka nemi yardan ubangijin nan naka maɗaukaki, wanda dama ibadar dan shi kake yi. In kai haka to wala sawfa yarda, da sannu Allah subhanahu wataala zai yarda da kai. To yanzu da ka nemi yardan wasu ba ta gari, da kuma ka nemi yardan Allah subhanahu wata'ala wanda yake alhayyul qayyum, wanne ne ya fi dace maka a matsayinka na musulmi? Balma wanda kake idda'in malinta, sai kuma a same ka kana ambatan wasu abubuwa. Kaga wannan kuskure ne, kuskure ne. Bal ka je kuma ka jingina ma wani wanda yake bari, wanda yake innocent, ka je ka jingina masa abin da ba haka ba ne. Ga malam ya karanto mana cewa wato a bid'a makaruha ne a wajen dan Fodiyo, maulidi bid'a ne wanda yake makaruha, wanda mu a wajen mu ma bid'a laifi ne. Bid'a mu a wajen mu laifi ne, tunda manzo Allah ya hana. Duk ko abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan shi, mu laifi ne, domin Allah ya ce mana ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. To amma mu kaddara ma in aka ɗauke shi cewa makaruhi a cikin wato ahkamu taklifiyya abu ne wanda yake ma la yu'aqabu fi fi'lihi wa yusabu fi tarki wa yusabu ala tarkihi. Duk abin da ka bar shi wanda barin nan zaka samu lada, aikata shi kuma kayi aikin baban giwa, ba lada ba zunubi, shine makaruhi. To amma mu a wajen mu ma, alaikum salam kallah.
Na'am.
Okay, ka dawo malam?
Eh, na dawo. Ban sani ba dai haka. Akwai wani dan uwa da yake zan dan fita, za mu dan bashi dama. To kai ma ka samu matsalar network. Assalamu alaikum.
Na ma karam kallah. Wa alaikum salam. Kira ne wallahi.
Eh, wa na ga ka dan
Ina ji malam. Na malam, ina ji.
Eh, sai an kwana biyu sai an fara za a sami shi.
Assalamu alaikum.
Okay, to ba matsala insha Allah. Yawa ina jin ka da mu dan bari haka shi wancan.
Na'am.
Sai mu dan gani haka.
To shikenan malam.
Yawa na gode.
To jazakumullahu khairan malam. Allah ya kara muku lafiya da imani da albarka. Assalamu
Wa alaikum assalam. To ban wannan ba shi ya kamata wancan mai kiransa mu ji.
Ko asken ne ke mara mara.
Ai bai son asken.
Ai aka maka ina karatun nan ko kaka kuke magana ko motsa wannan yana shigowa. Dan kaga shi yasa ake son wuri kamar irin ɗan ba komai irin ɗan studio ɗin nan. Shi yasa saboda ko kaka ko ran nan ina san da ka kwance ta nan wannan abu ta nan duk ya shiga Wallahi.
Ya shiga ko?
Saboda mic. To wancan shi baya nan. To baya nan, baya nan. To don haka ina ganin zan tashi. To dai wannan shine abin da ya faru gaskiya. Shi yasa wancan kawai ya faɗi abu ne ƙila don ya yardar da wa'ancan. Su ce ai irin shi yana da sanyi. Su ce a ai su babu ruwansu ai. Shi baya biye wa irin wa'annan masu zafin. To in kana so kai sanyi sai kai ƙarya. Ai bai kamata kai ƙarya ba. Sai kai ta sanyinka. Amma kai ƙarya ka juya abin da yake ba haka ba. Ka juya wani abu. Kai wa malamin duniya na farko da na ƙarshe ƙarya ka ce wai sun yi ijima'i. Wai a wannan watan ne wai aka haifi manzan Allah. Ina wannan ijima'in da Allah? Anna laka haza dan Allah. Kawai saboda kai ka yarda da wayansu. Wai an yi ijima'i. A ijima'i. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma sai ya ƙara cewa wai su Shehu ɗan Fodiyo suna da ra'ayin yi. Kaga bai kamata ba. Shi yasa wannan zalunci ne. Gwara daga jingina wa mutum abin da ba shi ya faɗi wala gwara ka faɗa abu mara kyau ka ce a'a shi ya faɗi ɗin shi ya faɗi. Wannan shine adalci. Wannan shine adalci wallahi. Shi yasa wallahi dai ba daidai ba ne wannan. Wallahi ba daidai ba ne. Wallahi wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Kuma wallahi an bi shi ta ƙasa. An bi shi ta ƙasa. Inda za ku ga irin tattaunawar da suka yi da Malam Bashir, abin takaici. A yi kiranka da nufin nasiha, a nusar da kai, a yi ma tambihi, dole wa'yancin su kore ka ai. Saboda ba ka jin magana, ba ka jin shawara, ba ka karɓar gyara, dole su kore ka. Haka fito kana iyu wai an kore ka daga ƙungiya. A inda wa'annan ƙungiyar sun nufaci Allah, ai dole su kore ka ai. Tunda dai ba ka karɓar gyara, ka fito kai wa mutum sharri, ka laƙana masa abin da yake ba haka ba, ka ce wai suna da ra'ayin maulidi. To mun karanto cikin Ihya'us Sunna ba shi da ra'ayi. To kai ina ka hango yana da ra'ayin? Malam Bashir kuma ya yi kiranka, ya yi ma magana don yi ma tambihi, ka yi taurin kai, ka yi karɓar gaskiya saboda girman kai. Ai wallahi dole su kore ka. In ma ba su kore ka ba wallahi ma tuhume su. In ma ba su kore ka wallahi sai mu zarge su. Shi yasa dole su kore ka.
Nan ka aje su kenan.
Allah ya sa mu dace. Shikenan dai sai an jima yanzu. Sai an jima. Allah ya shirye ka.